Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga dan ɗariƙar Tijaniya, Malam Abul Fatih Thani At-Tijani. Wani takaitaccen bidiyo nashi da na ga an yanko, wanda ire-iren waɗannan bidiyoyi za ku ga ban fiye magana akan su ba, ban kuma fiye son yi magana akai ba, musamman kasancewar abin farzo kifaya ne. Amma dai ban ci karo da wani malami ya yi magana akan abin ba, na ga ya kamata a ce na yi tsokaci a kai, inda aka ji shi a cikin bidiyon yana ikirarin cewa akwai wata ibada wacce bayi suke kuma Allah yana yi wa manzon Allah. A taƙaice yana ikirarin cewa dukkan ibadoji da bayi suke Allah suke wa, amma salati kamar annabi ake, kamar bauta ce ake wa annabi, domin a cewarsa wata ibada ce da bayi suke ita ɗaya tal, shi ma Allah ya ce yana wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ka jingina wa Allah yana bautawa bawansa. Amma bari mu saurari maganarsa daga baya sai mu aika mai da saƙo game da wannan magana da yayi, tare da tabbatar masa da kuskuren da ke cikin maganarsa a ilmance. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya buɗe kirjinsa ya ba shi ikon karɓar gaskiya.
Take a cikin wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala a mazauninsa na Ubangijinmu wanda ya halicce mu, ya halicci sama da ƙasa, babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin sa da sunan bauta. Zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi muke yi wa sallah baya sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi muke yi wa azumi baya azumi. Shi muke yi wa zakka baya zakka. Shi muke yi wa hajji baya hajji. Duk wannan umarni ne na Allah, saboda ibadu ne mu kuma bayi ne. Amma abun mamaki sai ga wata ibada guda ɗaya tilo wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin ta, mala'ikunsa suna yi, ya ce kuma muminai su ma su. Shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Malaman larabci suna cewa ita kalman in ko ita harafin inna idan ta shiga jikin jumla ismiya to tufidul subuta wal istimrar. Idan ta shiga jikin jumla ismiya tana fa'idantar da as-subut, tabbatan abu, wal istimrar da ci gabansa. To idan mun duba za mu ga inna Allah, inna ɗin nan ta shiga jikin jumla ismiya, ma'ana abin da zai zo baya na labarinta, abin da Allah yake yi yana nuna maka subuti, Allah yana tabbata yana yi wa annabi salati, sannan istimrari ba yankewa har abada. Sannan Allah ya ce wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa. Allah a duk aikinsa ba a tarayya da shi, saboda wahidul la shay'a yushbihu. Da zai halicci sama bai nemi kowa ba, da zai halicci ƙasa bai nemi kowa ya taya shi ba, da zai halicce mu bai nemi kowa ya taya shi ba. Amma da ya zo wajen salati wa annabi sai ya ce wa mala'ikatahu, mala'ikunsa ma suna yin salati, suna taya Allah salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo da abin da suke ce mata wawul adfi al mushrika wacce ta
To in uwa masu kallo, Allah muku rama mun saurari waɗannan maganganu na Malam Abdul Fatih Thani a Tijjani, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya. Ba shakka kuskure ne a jingina wa Allah subhanahu wataala yin ibada. Domin kuwa tun da kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa kan fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukan su Allah ya halicce su ne su akan kansu don su bauta masa. Duka suna bauta wa Ubangiji subhanahu wataala ne. Da haka bauta haƙƙi ne na Allah. Ba a bauta kowa sai Allah, kamar yadda shi kuma Allah baya bauta wa kowa. Cewar dukkan ibadoji bayi suna yi, amma salati wata ibada ce da shi ma Allah yana wa annabi, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, ƙoƙarin allantar da Annabi Muhammad ne akan Allah. Kamar karɓo sifar Allah ce a bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan kuskure ne. Ayar da ya kafa hujja da ita cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, yana bi kafa hujja cewa an kawo wal atafi, wannan kuskure ne. Domin ba a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ne Allah ya ambaci cewa yana yi wa wani salati ba. Allah subhanahu wataala a cikin suratul Ahzab din da inda wannan ayar take, Allah yake cewa me? Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Can Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ko da suka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna Annabi Muhammadu salati, kuma waɗanda suka yi imani ku yi salati gare shi sallallahu alaihi wasallam wa sallimu taslima. Can kuma Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake muku salati, wa mala'ikatuhu, shi da mala'ikunsa, sai kawo wawul atafi din. Sai kawo me wawul atafi din, ya ce yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur.
Dan ya fitar da ku daga dufai zuwa haske, wa kana bil mu'minina rahima, kuma ya kasance mai jin kai ne ga mu'minai. To me bambanci a cikin larabci tsakanin wawun din da ke nan da ke can? Me bambanci tsakanin kalmar salati a nan da can? Wannan shine abin da ya kamata a yi bincike. To daga nan za mu gane cewa maganar Abul Fatahi a gaba ɗaya kuskure ce. Domin kuwa a ainihin wato kalmar salati a larabci tana zuwa da ma'anoni da dama. Tana iya zuwa da ma'anar bauta din, ibada, sallah da muke yi. Allah ce aqimus salata wa atu zakka. Ku tsai da sallah, wannan ana nufin ibada. Sannan kalmar as-salatu takan zo da ma'anar me? Rahama, kamar yadda baza Allah ya ce Allahumma salli ala ali bani Aufa ko ali bani fulan in an kama sadaka, mana Allah kai musu rahama. As-salat takan zo da ma'anar rahama. Kamar yadda a waccan aya da ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum, nan ma'anarsa shine rahama da jin kai daga ɓangaren Ubangiji subhanahu wataala. Almuhim yana iya zuwa da ma'anar rahama, kamar da yakan zo da ma'anar kuma addu'a. Yakan zo da ma'anar addu'a, kamar da ainihin wato a cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musalla. Mala'iku na yi wa ɗayan ku sallah, ma'ana kowanne daga cikin ku in ya tsaya inda ya sallah. Taqulu Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma tub alaihi, Allah ka ji kansa kai masa rahama, Allah ka karɓi tubansa. Kaga annabi sai fassara me wal mala'ikatu tusalli alaikum da me wannan addu'ar da suke. Kenan as-sala yakan zo da ma'anar addu'a. Taqulu binti wa qad qarrabtu murtahilan ya rabbi jannib abil awsaba wal waja'a alayki mithlu alladhi sallaita faqtamidi aynan fa inna li janbil mar'i muttaja'an. Yana cewa ne mawaki yake cewa taqulu binti wa qad qarrabtu murtahilan, na zo zan yi tafiya, ina dab da zan yi tafiya, take cewa ya rabbi jannib abil auja'a wa awsaba wal waja'a, ka nesanta mahaifina da wahalhalu da cututtuka. Sai ya ce na ce mata alayki mithlu alladhi sallaiti, irin addu'ar da kika yi min ke ma ina miki ita. Faqtamidi aynan ko nauman da an ruwaito waƙar da haka, ki bacci mai daɗi, fa inna li jambil mar'i mutaja'an. Almuhim kalmar as-sala yakan zo da ma'anar addu'a, to haka zalika zo da ma'anar as-sana, yabo da faɗin mahasin, kyawawan siffofi da ɗabi'u na wanda ake yabo. To a nan gurin in muka duba magabata suna cewa da Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa tasallimu taslima. Salatin Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallam shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la, yaban da Allah yake wa manzon Allah a cikin mala'iku. Idan Allah ya hada da mala'iku, ya hada da sauran mafifitan al'ummomi da Allah ya ɗaukaka ruhin su bayan sun bar duniya daga cikin annabawa da salihan bayi, ya hada da annabi Isa wanda aka ɗaukaka shi gabanin mutuwa. Almuhim sana'u as-salatu alaihi ma'anarsa shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Salatin Allah ga annabi shine yabansa da yake a cikin mala'iku. Amma salatin mala'iku kuma ga annabi addu'a ce, suna roƙon me? Allah ya ƙara manzon Allah matsayi da daraja. Mu ma in mun yi salatin ma'anarsa kenan. To kaga ga dukkan wanda ya fahimci wannan magana zai gane cewa idan mala'iku suka yi wa annabi salati, idan mu mutane muka yi wa annabi salati, bauta muka yi ta hanyar roƙawa annabi ƙarin matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Dama yana da matsayin, kuma Allah kullun daga darajarsa yake, amma in mun yi Allah yana ƙarawa subhanahu wataala. Kaga mu daga janibin mu da mala'iku bauta muke, wa muke bautawa? Allah, domin addu'a ibada ce. Muna roƙon Allah ne, muna bauta masa ne. Amma daga janibin Allah salati ba zai ɗauki ma'anar bauta ba, sai dai ɗauki ma'anar me? Yabo. Haka a nan gurin ana nufin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Bangaren Allah, Allah yana yaban annabi Muhammad, mala'iku kuma suna roƙa annabi ƙarin matsayi da ƙarin girma a wajen Allah. Mu ma kuma Allah ya umarce mu da mu roƙa masa, mu ƙara masa. Abin da zai fito da haka a fili shine kalmar athana, yabo, a dukkan yare ba a fasara shi da bauta mutlaqan. Za a fasara shi ne da me? Da ya danganta da wanda yi. Idan bawa yayi yabo ga Allah to ibada yi. Idan bawa ya ce alhamdulillah, ya yabi Ubangiji subhanahu wataala, ibada yi. Haka zalika idan bawa ya yabi annabi Muhammad, ibada yi, domin ya ambaci kyawawan abubuwa na annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma daga janibin mahalicci shi kuma idan ya yabi wani ba a cewa me? Ba a cewa ya bautawa wannan, sai dai a ce ya yabe shi. Gashi ko a hadisin tsarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga kabila guda yake ce musu inna Allah yuthni alaikum, Allah yana yabo akan ku, Allah yana yabon ku. Karshe suka ce suna kunna nutbi'ul hajar al ma, in sun yi tsarkin dutse suna bi da ruwa. Manzon Allah ya ce Allah yana yaban su. Kaga nan ba za ka ce tunda Allah ya yabe su ya bauta musu ba. Can ma inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, ma'ana Allah yana yaban annabi Muhammad, ba za a ce ya bauta masa ba. Duk wanda Allah ya yaba, annabawan da Allah ya ambace su alqur'ani yake yaban su, da sauran salihai da Ubangiji subhanahu wataala ya ta yaban sifofin su a cikin alqur'ani, Ba a cewa ya bauta musu, sai dai a ce me? Ya yabe su. Wannan kuma yabo wani abu ne na daga darajar wannan din daga janibin Ubangiji subhanahu wataala, ba wai bauta ake nufi ba. Abin da zai ƙara fito da hakan a fili shine madauko daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Akwai sifatul fi'liya na Ubangiji, daga ciki akwai al-hubb wal bughd. Ubangiji yana so idan ya samu sababin so, kamar yadda yana yin ki idan ya samu sababin ki. Ma'ana in bawa ya aikata abin da Allah zai so shi, Allah zai so shi. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu me? Yawan tuba, yana son masu tsarki, masu yawan tsarki. Kaga a nan Allah ya samu sababin soyayya daga bawa, sai Allah ya so shi. Kamar da Allah in ya samu sababin kiyayya, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. In ka siffantu da siffar da Allah zai kika, zai kika. Almuhim kalmar alhubb din muka ɗauko ta a nan. Alhubb so, Allah yana so. Sannan daga cikin nau'ika na ibada, daga cikin ibadoji na zuciya akwai me? Akwai alhubbu, so. Daga janibin Ubangiji subhanahu wataala, inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Soyayyar da Allah yake wa bayi ba za ku ta yana bauta musu ba. Allah subhanahu wataala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah ku biyo ni, Allah zai so ku. Kenan san Allah ibada ne, kamar yadda san Annabi Muhammad ibada ne. Daga janibin mu in mun so Allah mun yi ibada, in mun so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun yi ibada, in mun so salihan bayi saboda Allah mun yi ibada. To amma shi kuma Ubangiji subhanahu wataala idan ya so wani cikin bayinsa, soyayyar sa ba irin ta bawa bace. Ba a kiran soyayyar da Allah yake wa bawa da Allah ya bauta wannan bawa. Kai in ka so Allah bauta masa kai, amma shi kuma Allah in ya so bawa, soyayyar da zai maka sakamako ce na me? Wannan bautar da kai masa. Sakamako ne na bautar da kai masa. Wannan ba a cewa shi kuma Allah ya bauta maka, domin athar na wannan soyayyar da Ubangiji yake maka shine zai maka ni'ima, zai maka rahama. Ba ana nufin kuma hakan yana nufin soyayyar ita ce rahamar ko ni'imar kamar da wasu asha'ira suke faɗi ba. A'a, abin da ake nufi ta dalilin wannan soyayya kuma Ubangiji zai maka rahama, zai ji kanka subhanahu wa ta'ala. To da wannan muke tabbatar da kuskuren Abul Fatahi, kuskure ne karara a yawa waccan aya wannan fasara. Bana ji hatta a wajen sufaye za su fahimci cewa ainihin wato inda mutum ba wahdatul wujud yake ba ko yana cikin hulatu sufiya, bana ji zai fahimci cewa salatin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin wata ibada ce musulmi suke haɗuwa da Allah da mala'iku da aiwa Annabi Muhammad.
Haka zalika a cikin cewarsa suna taya Allah, babu wata ibada da Allah sanda Allah halicci samai da ƙasai bai ce a zo a taya shi ba, amma wajen yi wa manzon Allah salati ya ce a zo a taya shi, wannan jinginawa Allah gajiyawa ne. Allah ba ya buƙatar tayin kowa subhanahu wataala cikin komai. Sannan salatin Allah ga Annabi ba shine salatin da mala'iku da mutane suke wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Salatin da muke yi da wanda mala'iku suke yi baya tarayya da salatin da Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dole ne a fahimci wannan, domin kuwa siffofi na Allah subhanahu wataala na zati da siffofi na Allah subhanahu wataala na aiki, duka waɗannan siffofin lazimai da tsari'ai duka sun keɓance shi ne subhanahu wataala, babu wani bawa da yake tarayya da shi a cikin su har abadan abada.
Ba wani cikin malamai da nake ganin zai faɗi wannan, sai dai ko idan yana kan waccan aƙida gurɓatacciya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.